Yau in Allah da za mu yi bayani ne akan kankana da tumatir. Uwar gida, ga amfanin kankana da tumatir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhassan Sale Yan Daɗi, shugaban cibiyar Yan Daɗi Islamic Herbal Medicine Center. Yau in Allah da za mu yi bayani ne akan kankana da tumatir. Uwar gida, ga amfanin kankana da tumatir wajen ƙarin ni'ima da gamsuwa wajen mai gida da izinin Ubangiji. Idan muka ce dai kankana da tumatir, muna nufin dai wacce mai gida yake siyowa, ma'ana kankana wacce mai gida yake siyowa yake tahowa da ita domin sunan tsaraba. In muka ce ko tumatir, ba baƙo ba ne a gurin uwar gida. Tumatir dai wanda da kike miya da shi, ta yau gashi da izinin Ubangiji zai magance miki matsalar ke da samun waraka da izinin Ubangiji. Tumatir da kankana, sai sinadarin zuma wanda za mu ƙara a ciki da izinin Ubangiji. Uwar gida wacce take fama da rashin ni'ima ko ma'ana bushi ko jin zafi yayin mu'amala ko rashin gamsuwa ko rashin ɗanɗano, ko kuma ki ga mai gida yana zuwar miki amma kuma bayan mu'amala za ki ga ma fuskarsa a cikule, babu wani annushuwa da jin daɗi. To ‘yar uwa, samo kankana da tumatir, ki matse ruwan wannan kankana, ki tace shi. Idan kina da blender, ki blending ɗinsa, ki tace shi, sai ki samo ruwan tumatir, ki matse ruwan tumatir ɗin nan. In kika samu ruwan kankanar ki kamar ɗan finjali, ma'ana ƙaramin kofi, sai ki samu ruwan tumatir cokali 3, sai ki zuba a ciki, sai ki kawo zuma cokali 2 ki saka a ciki. Yar uwa, kin magance matsalar jin zafi yayin mu'amala, kin magance matsalar bushi, kin magance matsalar rashin ni'ima, kuma kin ƙara wa kanki sinadari na ɗanɗano wanda yake mai gida wataƙila ma zai miki kyauta a wannan lokacin. Kankana ba iya nan gurin ta tsaya ba, ai akwai wasu ƙwallaye wanda ina tunanin ita uwar gida take fitar da su ma an siyo mata kankana take zubar da su domin bata san amfaninsa ba. To wannan ƙwallaye na cikin kankana, Allah subhanahu wata'ala ya zuba wasu sinadarai na musamman wanda yake ɓaɓɓako, yake haɓɓako, yake gangaro da ruwa, ma'ana ruwa na ni'ima na 'ya'ya mata. Su wannan ƙwallayen 'ya'yan kankanan su ake samu sai a dake su, ma'ana ko ki busar da su su zama gari, ki dake su, sai ki kawo ruwan kankanan na misali, sai ki ɗan samo dusar gero, sai ki matsa da ruwan tumatir, ki saka zuma. 'Yar uwa, ki amfani da wannan haɗin ki sha mamaki da yardar Ubangiji. Domin kuwa wannan haɗi yana ƙara inganci, yana ƙara wajen ɓangaren mu'amala ta auratayya. Yanda ake amfani da shi ɓangaren sha, ana samun ma'ana idan kika samu shi 'ya'yan kankanar garinsu cokali 1, sai a samu ruwan kankanan ɗan ƙaramin kofi za ki ɗan matsa. A wannan haɗin ma tumatir ɗin shi ma zai zama cokali 3, sai a zuba zuma cokali 2. Amma shi wannan ana ɗan ƙara da 'yar madara. Madara ki daidai misali ko da kamar cokali 1 sai ki sha kamar sau 2 a rana. Kai ko da shayarwa kike yi kika rasa ruwan mama, ki yi amfani da wannan, Allah ya yarda za a samu waraka, za ki samu ruwan mama da haɓakar ruwan mama da yardar Ubangiji. So ƴan uwa maza kasu ce ba mu taɓo su ba, su ma yana da kyau mu ba da wata gudunmawa ta musamman wacce take yanzu ana fama da irin saurin kawowa, ma'ana saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin gaba, ko kuma ƙanƙancewar gaba. To ɗan uwa, ruwan tumatir yana da sinadarai na musamman. Ruwan tumatir ake samu, sai a samu kanumfari, ma'ana kanumfari. In aka samu ruwan tumatir ɗin aka matse shi, ke uwar gida wannan aikin ki ne, ke ce zaki wa mai gida, domin kuwa a samu daɗin daidaiton mu'amala. Sai a samu ruwan tumatir a matse shi, sai a yi masa tafasawa ɗaya, sai a daka kanumfari garinsa, sai a ɗan zuba a cikin wannan ruwan tumatir ɗin, sai a kawo zuma, sai a saka. Mai gida ya sha da safe, ya sha bayan ya dawo bayan magariba kafin mu'amala ta auratayya. In Allah da izinin Ubangiji zai magance masa saurin kawowa, zai haɓaka masa ruwan babbar sha'awa da yardar Ubangiji. Kada masu kallon mu zai su ce muna ta bayani dangane da tumatir da kankana. A ai amfanukansu yana da yawa, domin ko wannan kaɗan ne daga cikin amfanukan tumatir da kankana wanda muka yi bayaninsa. Zuwa kuma lokaci na gaba za mu zo mu bunƙasa, mu fito muku ma da amfanin gero ga lafiyar ɗan adam, domin mu muku bayanin yadda gero yake ƙara haɓaka ruwan mama, kuma gero yake ƙara haɓaka sinadarai na ƙwayoyin haihuwa, musamman ma ga 'yan uwa wanda suke ba su samu haihuwa ba, Allah subhanahu wataala bai bada haihuwa ba, dangane da wata irin larura ta musamman, ko zafin mahaifa, ko sanyin mahaifa, ma'ana bushin mahaifa, Ko kuma ma rashin ganin jini akan lokaci, ko kuma jini macen da jini yake mata wasa, ko kuma macen daga baki ɗaya ma jinin ma ya ɗauke mata, ko kuma macen da take samun fitar wani ruwa mai wari a gaba, ko kuma macen da take samun bushi, ko kuma macen da take samun irin bayan ta gama fitsari ta ga wani ruwa yana fita, ko kuma macen da za a gama mu'amala da ita ta dinga ganin wani ruwa yana burtso mata mai kamar ruwan mai kamar irin kamar awara awara, mai irin kamar za ka ga ruwan shi kuma kamar irin an barza irin masu awara sun irin markaɗan na haka, za ga ruwan dai wani irin gudaje gudaje, ko kuma macen da take samun warin gaba ko buɗewar gaba. To Allah da gero za mu yi bayanin gero yadda yake amfani, da ake amfani da gero a wannan ɓangaren da izinin Ubangiji a zuwa shirinmu na gaba da yardar Allah.